Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu saurare, barkanmu da saduwa tare da ku a wannan tasha mai albarka ta inda za mu ke kawo muku zafafan littattafan Hausa masu cike da darasa, nishaɗi da ilmantarwa. Sabuwar tafiya ce za mu fara cikin sabon littafi na farko da za mu fara gabatar muku da shi mai suna Ruwan Dafa Kai. Kowane rai yana da nasa ƙalubalen da shi kaɗai ya fi kowa sanin ɗacinsa. Ƙwarai da gaske wannan labari zai ɗauke mu cikin duniyar soyayya, rayuwa da kuma jarabawa. Za mu ga yadda zuciya za ta jure, yadda soyayya za ta fuskanci ƙalubale da kuma yadda haƙuri zai zama ginshiƙin nasara a zamantakewar aure. Kada ku manta ku danna subscribe kuma ku yi like tare da sharing domin sauran al'umma su amfana tare da mu. Ku biyo mu cikin wannan sabon labari mai taken Ruwan Dafa Kai. Rubutu daga marubuciya Sumayya Ɗan Zabuwa. Labari ne da ya taɓo rayuwar gidan aure. Abubuwan da ke faruwa a gidajen auren Malam Bahaushe na yau da kullum. Labari ne da zai motsa zukata kuma ya koyar da darussa. Mu tsunduma cikin labarin kai tsaye. Taku nake har kullum abokiyar labari. Ruwan Dafa Kai, kashi na ɗaya. A gajiye ta shigo falon nata kamar dai kullum, tana tafiya da ƙyar. Takalman nata ta cire masu uban tsini, ta watsar da su a ƙasa. Sannan ta jefar da jakar kan kujera. Ta cire mayafin da ke jikinta ɗan yalolo nau'in shantali, ta rage kayanta. AC ta kunna sannan ta nemi waje ta kwanta. Duk da kuwa lokacin an fara kiran sallar la'asar kuma tana ji. Bata san sanda bacci mai nauyi ya ɗauke ta ba. Hon ɗin motar da ta ji ana yi shi ya farkar da ita. A zabure kuwa ta farka, ta kalli agogon da ke maƙale a bangon falon ta ga ƙarfe 7:30 na dare. Na shiga uku, ban yi sallar la'asar ba. Kamar dai ko da yaushe. Gashi isha ta yi? Ta faɗa a rikice, tare da miƙewa ta shige ban ɗakin da ke falon don yin alwala. Ko da ya shigo ran shi ne ya ɓaci matuƙa, kamar dai kullum, ganin ko ina kaca-kaca ga ƙura, kamar mutane ba sa rayuwa a gidan. Kamar satin da ya gabata bai gyara gidan ba tsaf kafin ya yi tafiya. Bayan nasiha da ya mata mai ratsa jiki a kan tsafta, amma ta sake haukata ko'ina, ga kwanuka nan kan tebul, Allah kaɗai ya san tun sanda suke a wajen. Ga kayan ita kanta matar gidan, sun fi a ƙirga, Allah kaɗai ya san tun sanda suke a wajen. Dangin takalma, mayafai da jaka a ko'ina, har da su sarƙa. A warware da agoguna a kan tebul ɗin tsakiyar falon. Baƙin ciki da takaici ne suka ƙara turnuƙe shi, kasancewarsa ma abocin tsafta, wanda kuwa duk duniya ta shaida hakan. Amma sai dai kash, matarsa ƙazama ce ta ainin, abin nata sai wanda ya gani. Leƙawa kicin yayi ya ga ko ta ɗora wani abu, saboda ya san ya faɗa mata yau zai dawo. Duk da kuwa in ya kira ta ma ba ɗauka take ba, tun kafin ya yi tafiya take jin haushinsa. Don haka yau ya tura mata saƙon text message, kuma ya san ta gani, ya bi ta WhatsApp shi ma shiru, kuma da alamun an buɗe an karanta. Ganin babu wasu alamun girki ko shirin yin hakan ne ya sa shi girgiza kai, tare da faɗin Allah da ya kyauta. Duk da dai girkin nata ba wani damuwa ya yi da shi ba, dama kasancewar ba iyawa ta yi ba. Kawai dai yana ci ne saboda ba yanda zai yi a zauna lafiya, ƙaunarta da kuma gujewa masifarta. Ya ce ta je ta koyi girki, shi ko nawa ne zai biya. Ta ce ya raina ta, yana gaya mata magana ita ta fi ƙarfin a koya mata girki. Don haka ma ta daina mishi girki, in ya ga dama ya yi wa kansa, tunda ba ta burgewa. An yi wannan lamarin ana sauran kwana 2 zai yi tafiya. Wato tana kan bakanta kenan. Ya sake cewa a ransa, domin kuwa ko shi ya san ya fi ta iya abinci. Ya rasa gane wannan wani irin girman kai ne a ce wai mutum bai iya abu ba, kuma ba zai yarda bai iya ba, bare har ya yarda ya ƙaru. Cike da hanzari ta fito daga ban ɗakin. Ta zo ta wuce shi ta haye sama ba tare da ta nuna ma wai da mutum a wajen ba. Baki buɗe, ya bi ta da kallo. Shi da ya yi sati ɗaya baya gari amma irin tarbar da za ta masa kenan. Miji ne fa ya yi tafiya tsawon kwana 7 baya nan. Amma ko sanda zuwa, bare oyoyo, ko ta dube shi da ido ta nuna ma alamun ta gan shi. Hasali ma, tun da ya tafi bata kira shi ba, kuma idan ya kira ta ba ta ɗauka. Anya kuwa yarinyar na lafiyar ta ƙalau? Ta kuwa san darajar aure, bare ta san darajar miji? Ya tambayi kansa, cikin zuciyarsa har lokacin bakin shi bai rufe ba, saboda tsabar mamaki. Duk da dai al'amarin ba wani sabon yanayi ba ne a gidan.
Ɗan ƙaramin tsaki ya ja gami da rufan nashi ɗakin ya shige cike da takaici ya faɗa wanka. Ba abin da yake bashi mamaki kamar wannan sauyi na Farida. Ta bi ta canja gaba ɗaya kamar ba ita ba. Dududu watan su 6 da aure ne fa, amma gidan sai ka ce na mahaukata, uban ƙazanta. Ya rasa wannan wace iriyar mace ce. Ba za ka iya gyara inda kake zaune ba, jikinka ma sai a hankali. A gaskiya abin ya fara isarsa kuma. Tunda ta ɗan yi tsaftar amarci shi kenan kuma komai ya zama tarihi. Ga girki bata iya ba. Haƙuri kawai yake yana ci. Kuma bai isa ya mata nasiha ba. Ita ba a cin gyaranta, abin da take so kawai shi take yi. Babu abin da ta sa a gaba sai neman kuɗi, kamar wadda ta rasa wani abu. Iyayenta Allah ya rufa musu asiri. Gashi shi mijinta shi ma babu abin da ya nema ya rasa. Shi kam dai yana cikin wani hali, yarinya sai mugun hali. Kafin su yi aure nunawa take kamar duk duniya, sai ya fi kowane namiji dacen samun mace ta gari. Ashe ninke shi take yi bai bai. Kaico. Yunwa ta fara ji bayan ta idar da sallah. Haka ne ya sa ta sakowa ta nufi kicin ba tare da ta bi ta kan mijin nata ba. Kiciniyar dafa indomi ta shiga yi, don ita ce abar da ta fi ƙwarewa a kai. Farkon aurensu, ba abin da take dafawa sai ita. Tun yana yin shiru har ya gaji ya ce indomin nan ta fara isar shi. Duk a lokacin bai san ita kaɗai ta iya ba. Tunda ya yi maganar nan kuwa ta fara dafa shirme. Sai dai ya faki idonta ya waske ya ci abincin shi a waje. In ya dawo, ya ƙi cin nata ya ce cikin shi ciwo yake. Ba ta wani damuwa wai dan bai ci abincin ba. Ita dai tana iya cin kayanta, kuma ta zuba wa mai gida. Ganin hakan ne yasa ya kasa kawo abokan shi cin girkin nata, duk nacin su kuwa, saboda shi ya san me yake wakana. Motsinta ya jiyo, ya fito ya ƙarasa kicin ɗin, tare da haɗiye duk ɓacin ransa, kamar dai ko da yaushe. Saboda baya son ya biye mata daga dawowar shi abubuwa su ƙi yin daɗi. Zuwa ya rungumo ta ta baya, cike da ƙaunarta. My angel, na yi missing ɗinki. Ya kike? Ya faɗa, amma sai ta yi mishi banza. Shi ne ko ma ki kira ki jiya mijinki ya je? Na je lafiya ko ba lafiya ba? Shiru, babu ko ɗan text message? Na ki kira ki kika ki ɗauka? Na ce komai lafiya, ah? Ta ba shi amsa a taƙaice, kuma cikin tsiwa. Ya dariya kawai yayi, wai dan dai kar ya biye mata. Haba Habibiya, me hakan kamar muna faɗa? Me na yi ne? Idan na yi laifi a faɗa min mana in ba da haƙuri, gwiwoyi na a ƙasa. Tsaki ta ja, dan Allah ka sake ni malam. Yunwa nake ji, tun safe babu abin da fa na ci. Ba ni da lokacin wannan abubuwan. Ta faɗa, tare da ƙwace jikinta ta ɗauko tukunya. To idan ma na yi wani abin ne ban sani ba, Allah ya huci zuciyarki, ya baki haƙuri. Me za ki dafa mana ne? Ya sake faɗa cike da tsokana. Au, yau kuma? Me zan dafa muku? Na zata cewa kai ai ban iya girki ba. Abincin nawa da ba daɗi ne da shi ba. Me amfani in dinga ɓata lokacina ina yin abin da ba za a gode min ba? Ta ja wani dogon uban tsaki tare da buɗe ledar indomin. Wannan halayya tata ya tsana domin kwata-kwata bata iya magana ba. Kamar tana manta shi mijinta ne, tsaki baya yi mata wuya samsam. Ni ban ce biki iya girki ba, kawai gyara na so na miki. Kaga, kar ka nemi ka raina min hankali. Wani irin gyara zaka ce zaka min saboda ka raina ni? Har ni za? Yau dai ba za ki dafa abincin da ni ba shikenan? Abin da kike nufi ko? Ya yi saurin katse ta. Ga abin da zan dafa nan, daidai ciki na. Idan za ka ci, ka dafa taka ai ka iya. Ta ba shi amsa bayan ta mishi nuni da indomi guda ɗaya. Baki buɗe yake kallonta, ganin bata wani damu da hakan ba. Ya sa shi girgiza kai cike da takaici. Kamar ko da yaushe cike da haƙuri da santa, ya fito ya ɗauki kiɗin motar shi ya fita neman abin da zai ci, yana ta istighfara a zuciya. Yana fita wajen wani mai sai da nama ya nufa. Dan tun kafin ya yi aure suke zuwa shi da abokin shi kuma aminin shi. Kasancewar madam ɗin tashi bata iya girki ba, hakan ya ƙara ingiza shi, don kusan kullum yana can. Wata rana kuma ya je wajen hajiyarsa, wato mahaifiyarsa, ya ci abinci. Hakan bai sa ko da wasa ya taɓa faɗa mata wani mugun abu akan matarsa ba. Saboda shi a ganinsa hakan bai wani kamata ba. Kuma duk irin waɗannan abubuwan sun yi wuri da yawa, a hankali zai canja matarsa da kansa. Wayar shi ce ta fara ƙara alamun shigowar kira, wanda ya duba Bashir ne amininsa. Kana ina ne mutumina? Bashir ɗin ya tambaye shi. Bayan sun gaisa, wallahi ka ganni nan. Ina hanyar wajen mai naman nan. A lallai, kwaɗayi kuke ji ne yau? Ko dai madam ce ta aike ka? Bashir ɗin ya sake cewa cike da wasa. Ita nama ai ba wani damun ta yi ba. Ya ce yana ‘yar dariya. Oh to, ni da na kira in ce ka biyo, gashi madam ta yi wani lafiyayyen tuwo miyar taushe, na san kuma ba abin da kake ƙauna kamar sa, da Allah ka biyo mana.
Amma fa kar ka faɗa wa amarya. Cewar Bashir ɗin. Haba dai, da gaske kake? To gani nan kuwa insha Allahu. Ya ce cike da nishaɗi tare da kashe wayar. Take ya juya kan motar shi don nufar gidan Bashir. A gaskiya yana tsaka mai wuya. Anya kuwa haƙurin shi ba zai zo ya ƙare ba akan Farida? Wannan wace iriyar mace ce? Ko daina son shi ta yi ne? Amma ya ƙarya take yi ta ce ma ba ta son sa. Ita da za a aura mata ɗan uwanta ta dage ta ce sai shi? To ai zancen rashin so ma bai taso ba. Maneman aurenta lokacin ba za su ƙirgu ba. Wa'anda ma suka fi shi komai, amma ta dage ta ce sai shi. Kai, wai me yayi mata haka ne? Da ta dage take gana mishi azaba, kuma ta raina shi farar ɗaya haka? Ko dan ta ga yana da haƙuri da kau da kai? Ya sha tambayar kansa sau adadi, ko akwai wani abu da yake mata wanda baya kyautawa? Ta ce ba komai. Idan ya yi abin da ya kamata zai ga daidai. Ya tambaye ta meye abin da ya kamata, ta ce ya fi ta sani. Shi kam ya fara gajiya. Yadda ya ga matar Bashir Amina tana ta tarairayan mijin nata, abin ya burge shi sosai. Su da suka ma ɗan kwana biyu da auren, amma soyayya kamar a fim. Girki kuwa kamar me tsabar daɗi. Tunda ya shiga gidan har ya fito, ko ina ƙamshi yake yi, abin da ya gwanin ban sha'awa, ko ina tsaf-tsaf, tas das. Bash ya ƙara kyau yana ta ƙiba. Shi dai wato sai dai ya ga ana wannan abin arzikin a gidan jama'a banda gidansa. Allah da ya yi shi ya sani yana tsananin son miyar taushe. Duk wanda ya san shi ya san hakan a game da shi. Amma dole ya haƙura da ci a gidan shi, domin kuwa farkon aurensu babu yanda bai yi da ita ba ta yi, ta ƙi yi. Shi duk lokacin bai gano ba, da ya matsa mata, ta yi mishi wani jagwalgwalo wai miyar taushe, har da karas da green beans a ciki. Ashe iyawa ne bata yi ba. Lokacin ma ya so ya ci gyaranta, ta nuna ita fa haka ta san ana yi, babu abin da ta yi ba daidai ba. Dole ya haƙura, duk sanda yake sha'awar tuwon, sai ya je wajen Hajiya shi ya ci. Idan ta tambaye shi dalilin da yasa ba zai je matarsa ta mishi ba, sai ya ce nata yake sha'awa kuma ya fi jin daɗinsa. Bai taɓa nuna mata cewar Farida bata iya komai ba. Mutumi na, wai lafiyar ka ƙalau kuwa? Duk na ganka haka wani iri. Daga tafiya kwana 7 kamar wanda aka zuƙe? Bashi yake tambaye shi bayan sun fito, ya rako shi mota. Haba dai, me ka gani? Ni ba abin da yake damuna, lafiya ta ƙalau. Ka san dai ba ma ɓoye wa juna komai ko? Ka faɗa min, idan zan iya taimaka maka mana. Haba, ya sake faɗa. Da gaske, kar ka wani damu. Babu wani abu da yake damuna, ras nake. Shi ne duk rami haka kuma? Kai ko ɗan irin ƙibar angwancin nan ma shiru? Ko fa mutane haka kuke. Ba dama mutum ya ɗan rame, sai a ce kaza, kaza. Na ce ƙalau nake, to dieting nake. Sai da safe, na baro madam ɗina ita kaɗai, dare yana yi. Ya faɗa, dariya suka yi a tare. To shi kenan, tunda haka ka ce, sai da safe ka gaida ita. Suka yi sallama ya shiga mota ya tafi yana ta sake-sake a ransa. Sau da yawa idan ta ƙona mishi rai, yakan ji kamar ya riƙo ta ya dinga jibgarta, babu ji babu gani. Dan lamarin nata sai da doka. Tana da ƙularwa, duk haƙurin mutum sai ta kai shi bango. Amma idan ya tuna abu ɗaya, sai ya ji ba zai iya ba. Wato mace abar tausayi ce, abar haƙuri. Ya kasa faɗa wa kowa halin da yake ciki, saboda a tunanin shi kamar tona asirinsu ne. Kuma lokaci ya yi wuri, yanzu ko shekara ba su yi ba. Abin ba zai yi daɗi ba a ce an fara jin kansu. Amma ba komai, ya san shaiɗan ne yake so shiga tsakaninsu, kuma Allah ba zai ba shi dama ba insha Allahu. Zai ci gaba da haƙuri, zai ci gaba da haƙuri da ita yana jurewa, tare da mata nasiha a koda yaushe. Ko da ya dawo, tadda ta yi ta shanya haƙora tana ta bacci. Yadda ya batta da kayan nan ga su nan dai a jikinta. Wanda ta dawo da su a jikinta ne daga aiki ta cire da za ta yi bacci. Da ta tashi sallah ta maida abinta. Ƙare mata kallo ya yi, tabbatar dai babu alamun ta yi wanka ma. Ga kwanan da ta ci abinci nan a gefenta. Wani takaicin ne ya kama shi, na cewar wato ko ma wanka bata damu ta yi ba. Ta tsaftace jikinta, shi da ya shafe tsawon lokaci baya gari. Ya san yana matuƙar ƙaunarta, shi ya sa ma yake ɗaga mata ƙafa. Amma kullum nema take ta kai shi bango. Ya gaji da wannan halayen nata wallahi. Haƙƙin auren nashi ma rabon da a bashi har ya manta, don sai ta ga dama. Kuma shi ma sau da yawa idan ya ga halin da take ciki na ƙazanta, sai ya ji kawai kwata-kwata ma baya sha'awar ya raɓe ta. Tashinta ya shiga yi yana kiran sunanta, sai da ya ɗan taɓa ta sannan ta tashi. Bakin nan nata duk yawun bacci. Ga kan nan, kitson ma Allah kaɗai ya san tun sanda yake, don ga tsagar shi nan duk ta haɗe. Tashi, so nake mu yi magana. Ya ce da ita. Ta ja dogon tsaki. Wannan wace iriyar magana ce ƙarfe 11:30 na dare iye? Ta faɗi hakan bayan ta kalli agogon bangon da ke manne. Kawai me yasa baka da haƙuri ne? Ba za ka iya jira sai gobe ba, gari ya waye ido na ganin ido? Haba. Kai, ta ƙara faɗa tare da ɗan sosa jikinta. Ba zan bari sai goben ba. Uwata, yanzu nan nake so mu yi magana da ke.
Ya faɗa a fusace. To kanka ake ji. Ta faɗa, sannan ta zame dogon siket ɗin jikinta ya rage daga ita sai waya. Amma fa rigar atamfan nan tana jikinta. Juyawa ta yi za ta sake kishingiɗa. Wannan karan ma kamar ya naɗa mata duka yake ji. Dan ya fuskanci ta tsananin raina shi don ta ga yana lallaɓa ta. Amma kuma sai ya yunƙura zai yi hakan sai ya ga ba zai iya ba. Haƙurin dai da kau da kai shi ya fi komai. In ya ce zai dake ta, zai iya karya ta. Kai shi dukan mace ma kwata-kwata baya cikin tsarin shi. Allah dai ya tsare shi. A gaskiya bana jin daɗin abin da kike min. Farida, wai mene miki ne? Na sha tambayar ki idan na miki wani laifi ne ki faɗa min in gyara. Amma ko da yaushe sai ki ce ba komai. Yanzu fi sabilillahi ki dubi gidan nan ki gani. Waye zai zo ya zata masu hankali a gidan nan suke rayuwa? Ji ko ina kaca-kaca. Shikenan dole ni zan dinga gyara gida saboda ni na damu komi. Ke wai ba kya jin komai? Ba kya jin kunyar ma ki yi baƙi su ga ƙazantar nan taki? Kuma kin maida wajen nan wajen kwananki? Kenan ɗakin ki ba shi da wani amfani? Saboda ke kanki kin san yayi mugun dattin da ba za ki iya zama ba, bare har ki yi bacci. Wai ke wace iriya ce? Ba ma kya jin komai a jikinki wai? Ji yadda kike ta sosa sosan jiki fa. Jinan ɗin shi ma ko ina kaya ne, mutum zai zauna sai ya matsar. Haba Farida, ke fa mace ce kuma mata aure. Me yasa ne ba za ki dinga tsafta ba? Jibe ki fa tun wankan safe ha. Dakata malam, ya ishe ka, ya ishe ka haka. Ko dan kaga ina yin shiru ina jin ka ne. Sau nawa kake so mu yi maganan nan ne wai? Ni dai na san ba ƙazama bace ba ne. Kai ne ka maida ni haka. Ka maida ni kamar wata mahaukaciya. Ko lokacin da nake gidanmu haka nake. A haka ka ɗauko ni? To kuwa wallahi ni ba jaka bace. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu in tashi in yi ta shara ina yin wanke-wanke ba. In yi goge-goge, in yi girki, sannan in je aiki. Ina, wallahi baka isa ba. Za ka ci gaba da ganin gidan nan a haka matuƙar baka min abin da nake so ba. A samo min 'yar aiki, ehe. Ko ka samo ta ko mu ci gaba da zama a haka. In ka gaji ka gyara, dan ni ba 'yar wahala ba ce. Yanzu dama biki bar zancen nan ba? Duk dama saboda wannan banzan dalilin naki ne kika haukace haka? Saboda na ce ba za a kawo 'yar aiki ba? To kuwa biki kyauta min ba. Ba kuma ki kyauta wa kanki ba. Don kuwa kina shiga haƙƙina. Ta yi saurin katse shi da cewa, eh mana, dole ka ce haka. A masu haƙƙi manya. Sanin kanka ne ban saba da waɗannan abubuwan ba ko a gida. To don me zan yi su a yanzu? Da me zan ji? Wato kana cikin sahun mazan da su a tunaninsu idan ka yi aure baiwa ka auro. To wallahi da sake ni ba baiwa ba ce. Ki dai yi wa kanki faɗa. Domin wannan hanyar da kika ɗaukar wa kanki ba mai ɓullewa ba ce. Idan kika ci gaba da bani haushi, aikin ma sai kin bar shi wallahi. Tunda shi yake neman mai da ke tuburan. Kada ki kuskura ki bari haƙuri na ya ƙare. Eh lallai Yusuf. Awo, Yusuf Katsal ya katse ta baki a buɗe. Dan iyaka sanin shi da ita bata taɓa buɗe baki ta furta sunan shi ba. Wato abin har ya kai haka kenan. Madalla. Ni ma dai ta Yusuf na ce, tarƙa shi. Ku ji wani sabon rikici a gidan Yusuf. Ma saurare, wato a reality ma fa ana samun masu irin wannan mugun halin na Farida. Kai jama'a, sai ka rasa dalilin da ya sa wasu matan ke ƙulla abota da ƙazanta a gidan aurensu. Ita dai Farida kam abin ya mata yawa, ga ƙazanta, ga rashin iya magana, ga rashin iya girki, tabɗi, lallai akwai gwarama. Wace iriyar rayuwa kuke ganin za ta biyo baya a gidan Yusuf? Anya Yusuf zai ci gaba da haƙuri da jurewa? Anya soyayya za ta iya tsira idan aure ya fara karyewa tun daga tushe? Kada dai ku manta ku danna subscribe, ku yi liking tare da yin sharing. Domin sauran masu biyo mu cikin tafiyar wannan gagarumin labari na Ruwan Dafa Kai. Ni ce dai taku abokiyar labari, sai mun haɗu a kashi na biyu. Amma kafin nan, ku cika comment section da ra'ayoyinku. Liking ɗin nan fa dai.